Rayuwa littafi ne mai wani adadi na shafuka, ba shafi ɗaya ba. A cikin rayuwa akwai farin ciki, akwai bakin ciki. A cikin rayuwa akwai samu, akwai rashi. A cikin rayuwa akwai wadata da talauci. A cikin rayuwa akwai mutuwa, sannan kuma akwai rayuwa din. A cikin rayuwa akwai samun fahimtar juna.
Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon mu, suna na Musa Sani Aliyu, Musa Khan. A yau 27 ga watan Mayu ita ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar yara ta duniya. Ga mu za mu ɗan gabatar da hira inda za mu ɗan tattauna da yara domin ganin ya suka ɗauki wannan rana, kuma menene burukansu, menene abubuwan da suke so su cimma, wani abu suke so su gaya wa duniya, wani abu suke so su furta wa duniya. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance. Assalamu alaikum abokina, barka dai. Ya sunanka?
Assalamu alaikum. Ahmad Lawan.
Ahmad.
Yeah.
Ahmad, an yi sallah lafiya? An same ku lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ahmad, yau ranar yara ta duniya Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware.
Lafiya ƙalau.
Wani kira ne da kai, wani sako ne da kai zuwa ga yara 'yan uwanka a faɗin duniya?
Shi ne yara 'yan uwana a je
A je makaranta?
Eh, a je makaranta a koyi ilimi, yara tashi.
A rage wasa kenan.
Eh, a rage wasa.
To a me kake so ka zama a gidan ka girma a duniya?
Ina son zama injiniya.
Injiniya.
Eh.
Injiniya ko injiniya?
Injiniya.
Injiniya yake so ya zama. To Ubangiji Allah ya cika maka burin.
Amin.
Thank you so much. Mun gode. Abokina, mun same ku lafiya?
Na?
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Yau ranar yara ta duniya.
Eh.
Menene kiranka? Menene jan hankalinka? Me za ka iya cewa game da yara 'yan uwanka?
Yara da 'yan uwana su rabu da yawo, kuma su ke ɗaukar littafi a gida suna karantawa. Su rabu da wasannin waje, su ɗau littafi, sai dai aike su, in an aike su sai su dinga fita. Su ɗau littafi suke karantawa a gida.
Masu kallon mu, kun ji inda abokina bayyana cewar yana so yara su daina yawon banza, su dinga ɗaukar littafi a gida suna karantawa, kuma idan mama da abba sun aike su ya zama wajibi su dinga zuwa. To kafin mu karkare bara mu ji menene burin wannan yaro a duniya. Me kake so ka zama idan ka girma a duniya?
Ni na girma ina so in zama pilot.
Pilot, matuƙin jirgin sama.
Eh.
Za ka tuƙa ni da ni da abokina?
Eh.
To Ubangiji Allah ya tabbatar. Kai tsaye da muke tare?
Muna tare, kuna tare da Aliyu Faruk.
Aliyu. An yi sallah lafiya?
Ya kalau.
Yau 27 ga watan Mai a shekara ta 2020, a ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bawa yara dama, ma'ana abin da ake cewa ranar yara ta duniya, Children's Day. Menene kiranka zuwa ga yara 'yan uwanka?
Zuwa ga yara su dinga zuwa makaranta, su daina yawo sosai, saboda a ba ilimi muhimmanci, a dinga bin abubuwan da iyaye suke ce a yi, a dinga bin dokokinsu. In suka sa abu kar ka ce a'a ba za ka yi ba, ka yi kawai, ka bi su sai ku zauna lafiya da su.
Menene abin da kake so ka zama idan ka girma a duniya?
Ina so in zama injiniya. Eh.
Ubangiji Allah ya cika maka burinka da kai da dukkanin ƙannenmu.
Amin, amin summa amin, yawwa.